Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. Ubangiji yana lissafa mutanen da ya musu albishir cewa ya tabbata su ‘yan aljanna ne amma da sharuɗa. An riga an gama magana su ‘yan aljanna ne amma da sharuɗa, ya lissafa sharuɗan. Qad abda al-mu'minun alladhina fi salatihim khashi'un walladhina hum lil mu'ridun walladhina lizakati fa'ilun walladhina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin walladhina li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina ala salawatihim hafizun. Masu kiyaye salloli, bayan an faɗi cewa masu takura, masu tsoron Allah, masu natsuwa cikin sallah khashi'una kenan. Sannan aka lissafa maganar zakka, aka lissafa maganar kiyaye farji sai da kan matan mutum ko kuyanginsa, aka lissafa alkawari da amanoni, aka lissafa duk abubuwa, duk wanda ya nemi wani bayan wannan da aka lissafa na mata da kuyangi, to wannan ya ƙetare iyaka. Duk aka lissafa da aka iso yanzu wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu, sallar farilla da sallar nafila suna kiyaye su. To waɗannan ulaika mul warisun, su ne masu gado. Me za su gada? Za a faɗi abin da za su gada nan gaba. Ulaika waɗannan mutane hum su ne alwarisuna, masu gado.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Za su gada su ne masu gadon gidan aljanna. Gidan aljanna ma a babban fada, wato headquarter aljanna shine firdausi, wato su ne masu gadon gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ku roki Allah aljanna ku roke shi ya baku firdausi, wato nan ne babban aljanna kenan daga cikin. Walladina wala salatin hafizun ulaika waɗannan hum su ne alwarisuna, masu gadon gidan aljanna, aljanna ma ta firdausi. Maganan gadon aljanna, an faɗi cewa an rubuta wa kowane ɗan adam gidan aljanna, in ya musulunta gidan yana jiransa. An rubuta wa kowane ɗan adam gidan wuta, in ya kafirta gidan yana jiransa. To idan musulmi sun shiga gidajen aljanna a ba su nasu waɗanda suka gada, waɗanda ba su zo ba sun koma wuta kenan, can an sallama musu gidajen wuta can nasu ne, nan kuma gidajen aljanna na ƴan aljannan da na waɗanda aka rubuta duk ya zama nasu. Wannan kenan. Bayan nan kuma ai dama aljannar an yi ta ne don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi Muhammadu shine uban kowane mumini, tunda matansa iyayen muminai ne, shine uban kowane mumini. Ashe mutum ya koma gidan ubansa gidan gado kenan ya koma. Kuma har yanzu Annabi Adam da uwarmu, Annabi Adam babanmu da uwarmu sun taɓa zaunawa cikin aljannan nan ta zama kaman gidanmu, domin lokacin da suke aljannar dukkan mu gabaki ɗaya muna nan tare da Adam, muna nan tsababbu ƙwayoyi a jikinsa tare da shi, muka shiga tare, aka koro mu kuma tare din. Da aka koro mu sai aka ce to amma kar ku bata, kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, za ku dawo, amma ga hanyar dawowa. Zanni da littattafai su gaya muku hanyar dawowa wannan gidan, ba za ku yi asaran wannan gidan ba, gidan ku na gado, wa zai ƙwace muku? Sai dai in kun ki, kun bi hanyar makiyina makiyin uban ku, to ba za ku sake dawowa ba kenan. To saboda haka ake tsoratar da mutane kada a bi iblis, kada a bi shedan, balle a rasa shiga aljannan nan. Allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun, za su dawo a cikin wannan aljanna, Allah ya sa da mu.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ولقد حقيقة خلقنا الإنسان طين. Dama idan a koda babban mutum ne ya sa ka aiki, to in ya sa ka aiki sai ka duba me ke tsakanin ku ne wanda ya wajabta ya sa ka wannan aiki ne. Saboda haka zaka ji wani mutum, yo ka sani wannan ni kai ubana ne jinka.
Kenan Ubangijinka in ya sa ka aiki baka tambaya kenan. In wani ya sa ka aiki, ya zaka sani wannan aiki, kai ubana ne, to ga Ubangijinka da dole ka yi. Shi ko ubangijin naka ba fa kasuwa sai ka ga yadda ake sayan bayi ko jakuna ko a bari ka yadda ya gina ka da kai da kakanninka da iyayenka duka. Ba abu ne mai sauƙi ba, sai da mai sauƙi a wurinsa shi. Walakar yana ce walakar hakika khalaqnal insana, mu muka halicci mutum dan adam gaba ɗaya. Na farkon sa mun yi shi ne da tabo, shine Adam, da tabo da ruwa da tabo aka yi shi, shi annabi Adam. Aka ɗebo ƙasa iri iri masu kama iri iri, aka ɗebo ruwa masu garɗi iri iri, aka kwaba aka yi mutum ɗaya. To saboda haka ne ƴaƴansa suke da kamanni iri iri da halaye iri iri, saboda ruwan nan da aka dama aka yi su da shi. Walakar hakika khalaqnal insana, mun halicci dan adam mutum kenan, min sulalatin, daga zazzarowa, min tinin, to asalin su kuma da tabo na yi shi. Walakar khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan sai na mai da shi ruwan mani, ajiye shi fi qararin a wani mazauni, makinin wanda yake tabbatacce, a inda wani ne ya zuba wannan ruwa a cikin ma'aifa, sannan mata a gudu, kuma wurin ba a rufe yake ba, da sai ya zube, kuma ba ɗauri. To Allah ya masa wani wurin ajiya ne, kyakkyawan ajiya. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun. Ashe ba ni ne na halicce ku da ruwan mani ba, wani ruwa ne rarrauna haka wanda ba komai ba, sai da ku mutane ƙarfafa na ajiye ku har zuwa lokacin da ga dama na fito da ku. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Allah yana tambayar mu, maniyin da muke zubawa a cikin matan mu ne ko muke komawa cikin, ko Allah ne yake halittarsa? Allah ne. Saboda haka dole ne abin da Allah ya ba da umarni a yi masa. Walaqad haqiqa khalaqnal insana, mun halicci mutum min sulalatin, daga zazzarowa, wannan dan wannan, wannan jikan wannan, wannan jikan wancan, azaru wannan, tun daga alamu zarri. Alamu zarri mutane wato akwai iftira'an, akwai ibtida guda biyu, akwai iftira guda biyu. Yi mu muna tsababbu, yayi mu ba wani uban wani, ba wani dan wani, ba wani jikan wani, dukkan mu tsaba ce kawai gaban Allah. To sai aka yi mana sahu sahu sahu. To sahun da ya bi kusa da Allah shi ya zama sahun annabawa, wanda ya biyo bayan wannan sahu shi ya zama sahun manyan bayin Allah waliyai, sahun da ya biyo bayan wani ne ya zama sahun muminai, har aka iso wajen musulmi, har aka iso kan sauran wada. Yadda nisan mutum yake da fadar Allah, to haka nisan fahimtarsa da jin maganar Allah. Yadda mutum yake kusaci da Allah, to yadda jinsa yake da Allah kenan. To da Allah ya jera mu haka sai ya yi mana magana, alastu bi rabbikum, ashe na ni ne uban, ashe ba ni ne uban. Nan da sai muka ji tsoro, sai muka lalace, muka zama babu, muka tarwatse saboda jin tsoron wannan magana. Kamun a tarwatsen nan kowa ya nufi inda ya nufa. To lokacin da mutum yake darura ɗin nan, to duk inda za shi a duniya in ya zo ya riga ya je wurin, in ya zo duniya sai maimaitawa kawai. Lokacin da aka ji tsoro ɗin nan ya zo kawowa daga nan zuwa Bauchi zuwa, to a lissafe yake tun daga wancan rana, haka inda ake zuwa kowane wuri a lissafe yake tun daga wancan jin maganan nan aka ji tsoro na wurwurwuru aka tsorata. To sai annabi ya tashi ya ce haka yake Allah Ubangiji, kai ne Ubangijinmu. To shi sai ya tabbata shi da yake shine shugaban waɗanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun, shugaban waɗanda babu tsoro ba bakin ciki gare su. To sai annaba suka tashi tare da shi a sahun suka ce bale bale haka nan, tare da sun fi junan su. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Sannan sahun da ya biyo bayan annabawa shi ma sai ya fama ce bale bale bale. Su sahun annabawa ba komi tsakaninsu da Allah, ba hijabi. Sahun da ya biyo ba akwai hijabi amma guda ɗaya, shine sahun annabawa. Wato su waɗancan suna tare da Allah ba wani abu tsakanin su, amma su waliyai akwai sahu ɗaya tsakanin su da Allah, kamar yadda Qur'ani yake faɗi da man yuti war rasula fa kama alladhina an'ama alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, sannan sauran waɗansu zo. To shikenan su suna tare da Allah amma akwai hijabi tsakanin su. Na bayan su kuma akwai hijabi guda biyu, ga hijabin waliyai ga hijabin annabawa, suka zama su ne muminai. To shikenan har aka koma ga musulmi, har aka koma ga koma ga Ahlul kitabi, aka koma ga masu tsafi, aka koma ga wanda suka ce ba san Allah ba, ba su da shi. To haka safin yake. To sai aka fesa da suke kusa da fadan Allah duka maganeto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nurin sa, kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. To da aka fesa musu wannan haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda haske ya shafa in ya je duniya da an yi kira zai amsa. In kaɗan ne ya shafe to zai yi musulunci amma garma garma, in kuma da yawa ne da yawa, to in kuma babu to babu gaba ɗaya. To Allah ya ce to a haɗi juna, sai muka yi ta haɗiyan juna. Kasan an ce za a yi warwaso, kowa na kusa da shi zai fara ɗiba, sai da mun ya ko.
To aka yi ta haɗiyan juna, kafiri ya haɗi kafiri, da abu ya zo kale sai kafiri ya haɗi musulmi, musulmi ya haɗi kafiri. Yukhrijul hayya min al-mayyit, yukhrijul mayyita min al-hayy. To shine ya ce sai kuma ko waɗanne mutane da lokacin zuwan su duniya, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. To ko waɗanne in lokacin ya sai a zaro su a miƙo su duniya, min sulalatin kenan. Ko waɗanne lokacin sai a zaro su a miƙa su a duniya, a zaro su a miƙa su a duniya. To shi ko asalin namu da tabo aka yi shi, shi wanda ya haɗiye mu gaba ɗaya, daga bayan kowa ya haɗi kowa, sauran shi shi kadai, shi ko sai ya haɗi sauran. Barakar lisani min sulal thumma ja'alnahu nutfatan. Bayan an halicci Adam da ruwa da tabo, matarsa an halicce ta da haƙarƙarinsa na hagun. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. To mu kuma sauran in ba Annabi Isa ba ko ita Hawwa'u din da aka yi ta da haƙarƙari ba, namiji da mace aka yi shi. Amma shi Annabi Isa da ikon Allah wajen mace kadai aka yi shi. Ko da yake ainihin lokacin da shi Jibril ya zo mata a cikin sifar ɗan Adam ta ji tsoro ɗin nan, to jin tsoron nan sai ya taimaka wa yanayinta yadda zai taimaka wa yanayinta, amma Isa ba shi da uba. To sauran duka da ruwan mani ake yi mu, ruwan mani ake karɓa na namiji a haɗa da na ta mata, sai a ajiye kwana 40. Yan ajiye kwana 40 yana ruwan garau, ruwan mani, to tsare haila a hana ta zubowa, a nuna mata in tana so ta zuba, ta zuba cikin wannan ruwan maniyin nan, ita shi jinin haila ɗin nan. Sai ya zubo, an hana shi zubawa waje, sai ya koma cikin jinin hailan nan ya zuba ciki. To wannan ruwan maniyin nan da jini ya shiga cikinsa, a toya shi kwana 40 ya zama gudan jini. Sannan gudan jini na sake toya shi kwana 40 ya zama gudan nama. To daga nan hukunci zai soma faruwa. 40 sau uku shine iddan matar da mijinta ya mutu, arba'ata ashhurin wa ashara. To daga nan sai a ɗauki wannan gudan naman nan a shirya rafta, kasusuwan hannaye da kafafuwa da kashin kai da kashin hakarkari, nama ne amma an shirya shi, an shirya shi raftan kasusuwa na ɗan adam. Sannan a sake ya zauna kwana 40 haka, sannan a sake ɗauko nama sabo fil a rufa akan raftan nan, kamar yadda ake buga kwano akan rafta, ciyawa akan raftan kara, kwana 40 shi ma. To daga nan sai mala'ika ya tambayan Ubangiji, ya Ubangiji, abun namiji za ka yi da shi ko mace? Allah ya gaya masa. Shin wannan abin zai tsawon kwana ko ba zai tsawon kwana ba? Allah ya gaya masa. Shin wannan abun mene sana'an me zai yi in ya je duniya? Allah ya gaya masa. Shi wannan abun dan wuta ne ko Allah ya gaya masa. Sannan a shiryo. Saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya ji tsoro lokacin da aka tattara halittan dan adam a cikin uwarsa, mala'ika ya tambaya Allah ya shaqiyun am sa'idun. Sai ga mutum yana aiki, wani yana aikin aljanna, sai yayi kusan mutuwa, Allah ya kiyaye, sai abin da aka rubuta nan aka gaya mala'ika sai ya dawo ya kama shi wif, sai ce kai ba gidanku ne aljanna ba, sai ya ridda, auzu billahi. Mutum yana mummunan aiki, yayi kusa zai mutu, sai Allah ya canja, sai ce ai kai ba dan wuta ba ne, ga hanyar ku, sai ya zama dan aljanna. Saboda haka ake jin tsoro kullum, mutum yayi ta jin tsoron Allah, Allah ya sa mu cika da imani ban rabo din. Fa kasawna al-izama lahama, sannan sai mu rufa wannan nama akan wannan kashi, summa ansha'nahu khalqan akhar, sannan mu shirya mutumin wata irin halitta daban, har wadda an gama gashinsa kenan, an gama komai nasa, komai an riga an gama, kafafuwa sun yi kyau, hannaye sun yi kyau, hanci ya kyau, ido ya kyau, kunne ya kyau, baki ya kyau, wurin fitsari, wurin bayan gida, komai ya zauna yayi daidai. Kasa da za a shirya masa mai karɓan abinci ya rarraba wa jikinsa, duk an shirya komai yayi daidai. To in Allah ya ga dama sai ya fitar da shi. Wannan tafsilin wanda muka karanta cikin surar da muka fi, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzali al-umri likay la ya'lama ba'da ilmi shay'a. Nan har an tafi ga tsufa ga baki ɗaya a wancan wajen tafsili. Amma nan kuma da aka zo thumma ansha'na khalqan akhar, sai mu sake masa wani irin shiri daban, mu turo shi duniya. In mun ga dama ya mutu yana jinjiri, ko yana dan ƙaramin yaro, ko yana saurayi, ko yana dattijo, ko yana tsoho, kamar yadda wancan suran da muka fito ta faɗa dai. Amma wannan iyakan abin ta ce kenan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wato annabi ne shi, annabi baya rubutu, sakatarorinsa marubutansa suke rubuta abubuwan da duk Allah ya saukar. Ana saukarwa, shi mai rubutu yana rubutawa. Da aka iso wannan wuri, tun daga walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin har zuwa sun akhar, sai na Umaru yana bi da zuciya da hankali, yana bi da zuciya da hankali, mai rubutu ko ana gaya masa yana rubutawa. Sun ma shana khalqan akhar, sai na Umaru ce fatabarakallahu in.
Annabi ya ce mai rubutu ka rubuta, haka yake wurin Allah. Mai rubutu sai ya tsaya. Ya ce ya Rasulullahi, nan gaba maganan ka zan riƙa rubutawa da sunan maganan Allah ko maganan Umaru? Yace bani da magana, bani Umaru bashi da magana, maganan Allah ne ka rubuta. To sai ya ji tsoro, so sai ya ridda ya gudu ya koma Makka. Yace yana wa annabi ƙarya, yana ce ai abun da muke shirya abun mu. Wani sa'i annabin ya faɗa ce Allah ne ya faɗa, wani sa'i har Umaru ma in ya faɗa ce Allah ne ya faɗa, mu muke shirya abun mu. Shi yasa ranar fatu Makkata annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mutanen da ya ce kowa shi gidansa ya rufe a ƙyale shi, kowa ya shiga gidan Abu Sufyana a ƙyale, amma wani da wani da wani ko cikin zanin Ka'aba aka same su a kama a kashe su. To Ibn Abi Sarhin din yana cikin su. To sai ya kamun kafa shi wannan wanda ya rasu nan gaba rubutun magana ka zan riƙa rubutawa da sunan maganan Allah ko maganan Umaru? Annabi ce bani da magana a cikin Qur'ani, Umaru baya da magana, maganan Allah ne rubuta. To da ya koma yana wa annabi ƙarya ɗin nan, annabi ce to duk inda aka same shi ko ya a fito a kashe shi, shi wannan mutum Ibn Abi Sarhin. Sai je ya kamun kafa wajen Sayyidina Usmanu, babban mutum wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kawo Usmanu ya kawo ya durƙusar da shi ga manzon Allah, ya Rasulullahi ga wannan Ibn Abi Sarhin ya kama kafata, ya faɗa ma yana nema a yafe masa, annabi ya shiru. Gashi ya tuba ya kama kafata ya zo yana neman a yafe masa, annabi ya shiru. Ya maimaita ya maimaita, annabi ce daga ƙarshe annabi ce ba shikenan ba kuwa, ba kuma shikenan ba. Sai suka tafi, da suka tafi sai sahabbai bayan Sayyidina Umar Usmanu ya tafi da wannan mutum, sahabbai suka ce mun yi mamaki ya Rasulullahi, yanzu wannan mutum ne ka ƙyale shi? Yace ai abin da yasa nake shiru ɗin nan, ina kamun wani lokaci wani ya ɗauki takobi ya sare mini kansa, shi yasa in Usman ya yi magana kan yi shiru, Usman ya yi magana kan yi shiru, na daɗe ɗin nan ina shiru, ina so ne kamun nan wani ya tashi sare mini kansa. Sai suka ce ya Rasulullahi, ina na da ka nuna mana ko da ya ce ai annabi baya ha'inci, annabi baya ha'inci. Abin mamaki kuwa shi mutumin daga baya ya zama sarki a Misra, amma shine sanadin ma akwai sanadi na shahadar sai na Usman, amma ya musulunta kyakkyawan musulunci kuwa bai kuma yari da kamar da ba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Saboda haka ne manzo Allah yake cewa in kana fi ummati muhaddathun fa Umar minhum. A zamanin da Allah yakan yi magana da mutanen da ba annabawa ba, in a cikin al'umma kun ga Umarun nan kai ne daga cikin su. Gashi dai fatabarakallahu ahsanul khaliqina a bakin sa aka fara ji kamun aji wajen manzon Allah. A cikin kissar Ummul mu'minin Aisha hadithul ifki kuma manzo Allah yana shawartar mutane, me kuka sani ne game da iyali na, me kuka sani ne aka zo kan sai na Umaru? Sai na Umaru ya Rasulullahi, mun shiga sallah sai kace sai muka kace takalmin ka mu, sai muka ce takalmin bayan an yi sallah kace me yasa muka ce takalmin mu? Sai muka ce mun ga kace takalmin ka ne. Sai ta to ai ni Jibril ne faɗa mini takalmin nawa ya taka najasa, ku kuma ya faɗa muku haka ne? To ya rasu da in takalmin ka ya taka najasa ma zai aiko mala'ika ce ka tube ka jefar da shi, shine yake ganin ka da wannan yarinya ya san ba tana da Dauda ko barka da ita bai magana ba. Subhanaka hadha buhtanun azim. To wannan abin da Umar ya faɗi ne haka ya zo cikin Qur'ani, da maganan barrantan ta ya zo ku haka karatun ya zo kamar yadda Umar ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muwafaqat Umar suna da yawa, saboda haka kada a rena wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna rena al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe zamanin Bani Isa akwai mata ma ana magana da su, uwar Annabi Isa, uwar Annabi Musa, ga wahayi a fili muna karanta a Qur'anance. Amma ce wai al'umma manzon Allah yance si da Abdul Qadir yana da karama iri kaza, Shehu Tijjani da zagi, ai ta zagi, kuma Allah ne bai da ikon yin haka, ko kuma ya canja hali ne, ko kuma al'umma manzon Allah bata isa ai mata haka ba. To don Allah ya kamata in mutum ba kuɗi ya bankaɗe wa kansa hukunci, kada ya ce kowa ma haka ne. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Saboda a yadda akwai wahayin ilhama yana nan har abada. Irin wannan wahayin ilhaman ne ma aka yi wa Umaru din a zamanin sannan akwai shi yana ba da shawara Abubakar a tara Qur'ani ya rubuta aji. Da wannan wahayin ilhama yanzu muka samu Qur'ani, da ba da haka da ba mu samu ba yanzu. Da wanda suka haddace su mun mutu, ba don Allah ya riga ya ce inna nahnu nazzalna hafizuna ba. Summa ja'alna nutfatan fi qararin makin, summa muka mai da shi ruwan mani. Ai na karanta wannan duk na gama. ثم جعلنا نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما ثم أنشأنا خلقا آخر muke ce فتبارك الله أحسن الخالقين. Wa sulalatin min din thumma ja'alna nutfatan, muka mai da shi ruwan maniyi na namiji da mace a hade, fi qararin makinin, muka aje shi a cikin ma'aifar uwa. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, muka mai da wannan ruwan maniyi ya zama gudan jini. Fakarna alaqata mudghatan, muka mai da wannan ruwan jinin nan muka mai da shi nama, nama ko muka yi rabtan dan adam a ciki, muka sannan kuma muka fito da shi khalqan akhar.
ثم
Thumma innakum ba'da zalika lamayitun.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة. فتبارك الله أحسن الخالقين. Nan malamai tafsiri in sun zo wurin sukan tsatsaya su ta maganganu. Wato ma'anansa Allah shi yafi dukkan mai halitta iya halitta. Suka ce a'a, to wani ma iya halitta balle a guda halitta ta Allah, balle Allah ya fi shi. To eh haka ne, sana'a ake nufi. Makerin keke mai halitta ne, makerin babur mai halitta ne, makerin mota mai halitta ne, makerin jirgin sama mai halitta ne, makerin dukkan abubuwan nan da ake kerowa mai halitta ne, in rediyo, in talabijin, in menene. Amma kuma ran da ya kare, ya gama, ya kare, zai sa a leda, to ba abin da zai kara. Ko akwai abin da zai kara? Kamar yadda aka tafi wannan din 40 sau 7, shi ba mai yin keke haka yake yi, ya diga wani abu ya halitta ta yin kansa 40 sau 7. Kuma ba dama ya halicci keke namiji da keke ta mata a yi musu aure su aihu. Ya halicci babur namiji da babur ta mata ya sa su ɗaki su aihu. Ba dama ya halicci mota namiji da mota ta mata a yi musu aure a sa su ɗaki su aihu. Ba dama ya halicci jirgin sama namiji da jirgin sama ta mata a sa su ɗaki su aihu. To kenan kuma kowanne randa kowanne gabarsa cikakkiya za a yi wota, wato na keken da na babur ɗin da na motan, randa za a yi ma cikakken gaba za a har hada gabobin da ake har hadawa, ba wannan mani ake bi ya zama gudan jini, ya zama nama, ya zama kashi, ya zama tun ba, a'a, gaba ɗaya kowanne ya ƙare, ya ƙare kenan, ba ƙarawa, kuma ba namiji ba ta mata. Ashe kenan ko da masu halitta, wato masu gine-gine, in sun yi gine-gine su, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Idan kun zo duniya fa, kowanne in ya gama shekarun da aka ɗiba, wanda aka ɗiba masa, ko kwanakin da aka ɗiba masa, ko mintocin da aka ɗiba masa, zai fa mutu. Summa innakum ba'da zalika lamayitun. Kuma bayan mutuwar ba shi kenan ba, summa innakum yawmal qiyamati tub'asun. Za a sake tashin ku ranar tashin kiyama. Zaka je cikin Alqur'ani wani yana cewa fa jama'anahum jam'a, za mu tattara mutane gabaki ɗaya jama'a. Wani wuri kana ji yana ce walaqad jitumuna furade kama wala marra, kun dawo mini kuna ɗai ɗaya kamar yadda na yi ku ɗai ɗaya. To jitumuna furade yana nufin ran da aka haifi mutum, in ba kaɗai ya zo duniya, shi ɗaya ya zo duniya, ba shi da riga, ba shi da wando, ba shi da naira, ba shi da komi, ya fito daga Allah sabo fil. Sai mutu, duk abubuwan nan sai a tube su daga jikinsa, kuɗinsa ba nasa ba ne, matansa ba nasa ba ne, gidansa ba nasa ba ne, rigarsa ba tasa bace, wandonsa ba nasa ba ne, za a sayo wani sabon yadi ne a kunsa shi kamar yadda ya zo da wani tawul. To haka kuma in zai tafi shi kadai din zai dawo tsirara kamar yadda ya zo kunsa cikin wani farin yadi a tura shi cikin rami. To shine jitumuna furade, kun dawo mini ɗai ɗaya kamar yadda kuka zo duniya ɗai ɗaya. In kuma fajamanahum jam'an ne, shi kuma ran da aka kawo mu gaban rantsuwa, ai gaba ɗaya muka zo, ran da za a tara ma filin kiyama kuma gaba ɗaya za mu taru. To saboda haka ne ake ganin babu bambanci tsakani, shi Qur'ani baya warware juna, a sai dai in baka san ba kai shi ba, ko kuma a malamai na ma ba su iya ba, kowanne da wurinsa, Qur'ani baya warware juna. Summa innakum ba'da zalika lamayitun, bayan wannan an gama dukkan abu, innakum lamayituna, wallahi za ku mutu. Allah yana faɗa mana ƙarshen sura, afasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'u. Kuna tsammanin sha duniya kenan ba dama ku mutu, guda wuri na in saka mutumin kirki da abin kirki, in saka mutumin banza da abin banza. Summa innakum yawmal qiyamah, tashe ku kuma ranar tashin kiyama.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Fawqakum sab'a tara'iq wa ma kunna anil khalqi ghafilin. Wa laqad haqiqa khalaqna, mun halicci raka hanyoyi guda bakwai dan dabagan an dabagin sama guda bakwai a sama da ku. Wato abin da yasa aka kira sama dara'iq hanyoyi, su ne hanyoyin mala'iku na shiga da fita, su ne hanyoyin kyakkyawan aiki, su ne hanyoyin taurari. Ko shayi ko obalti in manta ko kunu ban bata ba, ko tana neman abinci in manta ban bata ba, ko nama, a'a ai bana haka. Wa min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ya'lamu mustaqarra mustawda kullun fi kitabin. Dukkan halittar da Allah ya kawo da ya gama mata komai ya ajiye sannan ya kawo ta, ba ya rabka daga barin ta ba. Saboda haka masu neman kayyade iyali ɗin nan abin dariya ne. Misali kamar wani attajiri ko wani basarake ya kira dina, da ya kira dina kowane mutum akwai kujerarsa, akwai sunansa a rubuce, kuma akwai sunansa a gaban tebur.
Duk abin da aka ajiye masa nan nasa ne, kuma ɗakin da aka ɗauka masa akwai sunansa a rubuce a ɗakin. Aka ba da lokaci shikenan a shiga, an ce a shiga, an ce a shiga. Mutum ne guda 200 aka ce su shigo. Sun shiga sai mai gadi ce kai a koma an yi yawa, kai ku koma an yi yawa. Kira ga takardar gayyata, an gayyace ni an ce ka kai an yawa, to kai baka ganin ina zaka shiga, in ka shiga ina zaka samu wurin zama, baka ganin da idon ka ne? A to ai ni gayyata ta kai, kaga takarda ta invitation, ku koma an yawa, ku koma an yawa. To don Allah haƙƙin mai gadi ne ya mai da mutanen da aka gayyata su? Me ruwansa? Gidansa ne? Abincinsa ne? Ɗakunansa ne? Kujerunsa ne? Ruwan shansa ne? Abin me nasa a ciki? Saboda haka su kafurai ne waɗancan, ba su da imani masu wannan abin, ba su san Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu dhalikum min shay. Allah shi kadai ya halice ku, Allah shi kadai yake baku duk abin da kuke buƙata, iskar da za ku shaka, ruwan da za ku sha, abincin da za ku ci, duk Allah shi kadai yake baku. Thumma yumitukum, Allah shi kadai yake kashe ku, Allah shi kadai yake raya ku. Shin ku gaya mini wanda yake da ikon yin waɗannan in ba Allah ba? In ji Allah ba yake tambaya akwai? Ya ce kuma min dabbatin fi ardi illa ala rizquha, ba wata dabban da Allah zai kawo a duniya wanda arzikinta, abincinta da abin shanta ba yana wajen Allah ba. Mutanen duniya ya kamata in wannan abu ya faru ga musulmi to ya kulle dai shi a zuciyarsa Allah shine mai yin komai, kar ya kulle irin nasu. Kullewa irin nasu din zai bata mai. Amma idan likita ya ce matar mutum ba za ta iya aihuwa ba, domin aihuwan da ta yi na baya ya wahal da ita, wancan ma ya wahal da ita, yanzu in ta zaki ɗaukan ciki wato zai zama hadari ga rayuwanta, to wannan sai a je a tsaye da aihuwa ko wani abu mai kama da wannan. To amma dai kawai don wai ƴaƴanka za su yi yawa, ina za ka samu kuɗin makaranta, abinci, ina za ka, ai Allah ne ya kawo, shi ne mai masaukin su, ba kai ne mai masaukin su ba. فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. Ba ma rafkana mu mance abin da muka halitta ba mu bashi buƙatar sa ba. Ba za mu bar sama ta faɗo ta danne mutane ba, a za mu riƙe sama, inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Za mu riƙe ƙasar ba za ta juya sai da wurwura ta zubar da mutane ba, za mu riƙe sama ba za ta faɗo ta danne mutane ba.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء مباركا وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. To, Ubangiji zai nuna isassa, kun ji dai halittar ɗan Adam, kuma kun ji dai isassa yadda take wajen halittar sama. To yanzu kuma zai ce ni ne na saukar muku da ruwa, ruwan nan wanda zai zo na aiko shi ne bi kadarin gurgudun amfaninku. Bai yi yawa ba, balle ce ambaliya ta ɗauke gari guda da kan sun tafi. Ko bai yi kaɗan ba, balle gonakin ku su bushe, ku rasa abin sha, dabbobin ku su rasa abin sha. A na kawo shi bi kadarin a gurgudun amfanin ku. Wa fa askannahu fil ardi, sai na zaunar da shi a bayan ƙasa. Akwai waɗansu koguna wanda aka saukar da su daga sama, kamar Saihun da Jaihun da Furat da Nil. To waɗannan asalin su daga sama aka kawo su, kuma sauran ruwan da muke gani daga sama ake kawo shi, kamar yadda Qur'ani ya faɗa mana, afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni. Ina tambayan ku, da na tambaye ku ruwan mani da kuke zuba akan mata a cikin matan ku ne kuke shiga ku halicci mutum, ko ni ne ke halitta? Muka ce kai ne Allah. To ruwan da nake kawowa daga sama daga gizagizai kuke ni nake saukarwa wanda kuke sha ɗin nan? Muka ce Allah kai ne kake saukarwa. To in na ga dama sai mai da shi duk gabaki ɗaya kamar ruwan teku, me kuka iya? Launa shawara janna ujajan falawla tashkurun, me yasa ba gode? Wa daga kana fa ma kunna al wa anzalna min sama'an fa askannahu fil ardi, sai muka zaunar da ruwan a bayan ƙasa. Ko da damana ta tafi, to akwai ruwan da aka ajiye a wurare wanda an riƙe ruwan ne don saboda ya amfani mutane da rani, ko Allah ne ya ajiye da kansa, ko mutane suka yi sana'a suka ajiye ruwan da kansu, ko kuma a ruwan da yake ƙunshi a cikin ƙasa in ka tona sai ka same shi, duk da mun ajiye muku shi a bayan ƙasa shi wannan ruwan. Qur'atumu in asba ma'akum ghauran faman yatikum bima'in mayin. Allah ce na tambaye yanzu in na janye ruwa na nace sama kar ta kawo ruwa na ƙasa, ko in janye, wane ne zai kawo muku ruwa? Babu, sai dai Allah. To mun tuba Allah ya kawo. Wa anzalna minas sama'an wa anzalna minas sama'a fa askannahu fil ard wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Kuma muna da iko mu janye ruwan mu tafiyar da shi, mu bar ku ba ruwa a sama ba ruwa a ƙasa.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وعنب لكم فيها فواكه كثيرة لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
وأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب وأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب وجعلنا لكم Fiha fawakihu kasiratun wa minha ta'kulun. Kuma bayan na saukar da wannan ruwa sai na tsiran muku da abinci a cikin a wannan ƙasar da wannan ruwan. Wan shana lakum bi nakhilin wa anabin, a gonaki irin na dabinai da gonaki irin na inabi. To a wancan ƙasa inda Alqur'ani ya sauka su ne manyan itatuwa masu amfanar da ɗan adam, da dibinai da inabi. Saboda haka tunda a can ne Qur'ani ya sauka, su ake samu ai magana da sauran wada. Saboda haka ba za a ambaci su itatuwan mu a nan wanda suke namu ne na ƙasan nan, su wanda muka saba da su ba, amma in an ce samarat sai shigar da dukkan itatuwan duniya gaba ɗaya. Nakhilin wa anabin wa ansha'na lakum bi jannatin min nakhilin wa anabin lakum fiha fawakihu kasiratun. Kuma akwai abubuwan marmari iri-iri na wasu itatuwa daban-daban da ganyaye daban-daban iri-iri na abin marmari. Wato abin marmari baya riƙon ƙasa, saboda haka dankali ba abin marmari ba ne, abinci ne. Rogo ba abin marmari ba ne, abinci ne. Gwaza ba abin marmari bace, abinci ne. Amma abubuwan marmari dai wanda ake cin su ba ko wanda ake cin su tun ba a ci abinci ba, suna da yawa, kasiratun, suna da yawa. Kowace ƙasa akwai irin nasu. Kasir wa minha ta'kulun. Daga kuma waɗannan abubuwa akwai waɗansu abubuwa na abinci ne.
وأن تخرج سيناء وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
من طور سيناء. تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. Mun yi muku waɗannan abubuwan marmari masu yawa da abinci masu yawa. A kaka duk abincin da za a iya ajiye shi wata 6 lalace ba kuma zai riƙe ƙasa, to abin fitarwa zakka ne. Amma in ba abinci ba ne, ko kuma a abinci ne amma baya zama har wata 6, to ba a fitar masa zakka. Saboda haka ganin su auduga ba su da zakka don ba abinci ba ne, shi yasa. Kuma su rogo ba su da zakka saboda abinci ne amma ba sa iya jure zama kamar doya har wata 6 ba za su iya zama haka ba. Shine muka ce a cikin karatunmu da ya wuce, muka ce cikin ijtihadi wannan ka'ida, abincin da zai riƙe ƙasa kuma ya karɓi ajiya har wata 6. Idan wani mutum ya yi gonar rogo sai ya samo injin yin garin rogo, ko wani mutum ya yi gonar doya injin yin garin filawa, to idan fa ya tattara buhunan nan muna neman zakka, kowane buhu 10 buhu 1 zai bayar. Tun don ya zama abinci mai gina jiki kuma mai karɓan ajiya, ba kamar yadda suke lokacin da ba a daka ba. Kasiratun fawaki kasiratun wa minha ta'kulun wa shajaratan, kuma mu ne an sha'ana shajaratan, muka samar muku bishiya min ɗuri sina'a, wanda muka yi ta a ɗuri sina'a. Ɗuri sina nan ne dutsen da Annabi Musa ya magana da Allah, saboda haka ne wurin yake da daraja. Allah har yana rantsuwa da shi, wattini wa zaituna ɗuri sinina wa hadhal baladi, da kuma Makka garin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana to kuma shi zaitun shine ake samu a wannan dutse na ɗuri sina'a. Wato a larabci idan dutse yana da itatuwa a kansa, dutse ne amma akwai itatuwa a kansa, sai a ce masa tur, ba to a ce masa jabal. In ko ba komai a kansa a ce masa sakhra. To wannan da itacen da muka fitar zaitun kenan min ɗuri sina'a. Shi zaitun shine bayan ruwan tufana a nan ɗuri sina'a kamun ya gama wuri, saboda haka ake ambatonsa. Kuma da mansa ake yin miya min ɗuri sina'a. Takhruju tana fitarwa biddihini da mai wa sibghil lilakilina, da abin yin miya wanda ake rina loma da shi. Kuma duk abin miya wanda ake rina loma da shi ya su gyada, su yakuwa, su kuka, su me, duk abin da ake rina loma da shi to ya shiga kenan, ko menene da ko menene. Domin an samu lomar ba a samu abin da za a rina ta ba, to sai kaga ba a ji daɗi ba, in dai dama ba a shirya haka ba, ana neman taushe. Wa sibghil lilakilina, da kuma abubuwa da yawa wanda muke yin su don a rina loma da su, a rina loma da su a ci, wato miya kenan.
وإن في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع ومنها تأكلون.
Wa inna lakum fil an'ami la'ibra butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira wa minha ta'kulun. An faɗi wato ijad, an shiga maganan imdad, wato Allah shine ya samar da mu daga babu, kaji dai yadda muka fito daga, kuma da yi mun bai bar mu haka ba, a'a yana bin mu da duk abin da zai amfane mu, kamar yadda aka ba numfashi ne, ruwa ne, yayi mana sama, yayi mana ƙasa, yayi mana itatuwa da abinci iri-iri, har ma da kayan abin loma da shi. To ya ce yanzu kuma zan tuna muku wani, na gaya muku kanku lokacin yadda na samar da ku, na gaya muku yadda na yi sammai. Abin da yasa sunan mai ke shigowa wajen sammai, domin yana ta was samawati wa ma fi ardi jami'an minhu, da sammai da kasai duk gabaki da Allah ya hore wa dan adam. To na gaya muku sama, na gaya muku ƙasa, na gaya muku saukar da ruwa, na gaya muku tsirar da abinci da abin miya. To yanzu kuma zan gaya muku wani har yanzu. Wa inna lakum fil an'ami, akwai abin izina, akwai abin lura a cikin an'ami, dabbobi guda huɗu nan, raƙuma da shanu da tumaki da awaki, akwai abin izina, akwai abin lura. Nasqikum mimma fi buduniha, muna shayar da ku da abin da yake fitowa daga cikin raƙuma da tumaki da awaki. Allah yana ce abin mamaki, min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin, ga jini ga tumbi, sai in fitar muku da nono bai shafi jinin ba, bai shafi tumbin ba, kuma ku ji daɗinsa, mai daɗin ɗanɗano, mai wucewa a makogoro, ba kaman tumbin da ya fito jiki kusa da shi ba, ba kaman jinin da ya ratso ba. Banda ni wa yake muku irin wannan? Wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. A raƙuman haka abin yake, a shanun haka abin yake, a tumakin haka abin yake, a awakin ma haka abin yake. Nasqikum ma fi buduniha kuma manafi'u kasira, kuma na ambaci amfanoni da kuke samu a jikin waɗannan dabbobi, min aswafiha wa awberiha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin, lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun. Wato a jikin dabbobin ne kuke samun fata, kuke samun kitse, gashi, waɗansu gasussukan su da shi ita fata da ita ake yin kilabo, wato ake yin tanti. Mutan da da fata saniya suke gyarawa su yi kilabo da shi, wato su ƙaura da fata suke yi lokacin da ba su da tamfol, ba su da abin shi tantin nan irin wanda ake na yanzu. Kuma da shi ake yin barguna na shimfiɗa, da shi ake yin barguna na ruhuwa da gashin waɗannan dabbobin dai, min aswafiha wa auberiha wa ash'ariha. Kuma su zame muku kayan ajiya na dukiya. Yana cewa lakum fiha manafi'u kasira, akwai kayan amfani da yawa da yawa wanda na zuba cikin waɗannan dabbobi guda huɗu, suna yi muku abubuwa da yawa, kuma kuna laftawa, kuna hawa, abubuwa da yawa suke muku amfani mai yawa. Shi ma Allah ya ce amfani mai yawa. Wala kum fiha manafi'u kasira wa minha ta'kulun, kuma a cikin su ne kuke cin dabbobi. Malik ya istinbadin, domin akwai khilafa cikin maganan doki, cin doki, jaki kuma an hana a Khaibara. To maganan doki, to Imam Malik ya ce walan ama khalaqaha minha ta'kulun. To a cikin suratul Mumini ya ce waɗansu ku haune, waɗansu za ku lafta, sai ya raba su kashi, waɗansu za ku haune, waɗansu za ku ci. To na hawa ɗin sai aka lissafa raƙumi da namijin saniya wato sa, da alfadarai, da jakuna, da dawaki, su ne na hawa ɗin. To a cikin na hawa ɗin akwai wanda ake ci, shi ne raƙumi da bujimi. Amma ita saniya ba a lafta ta, ba a hawanta. A zamanin da wani ya taɓa lafta saniya ya hau, sai Allah ya bata baki ta yi magana, ce ni ba halicce ni don a lafta ni a hau ni ba, ita saniya. Manafi'u kasira wa minha ta'kulun, kuma a cikin su ne kuke samun nama da sauransu.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Wa alaiha wa alal an'ami, akan waɗannan dabbobi, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Akan su ne waɗannan dabbobi kuke hawa, wa alaiha tumaluna wa alal fulki, da ku da kayan ku duk akan waɗannan raƙuma maza da mata da bijimi da alfadarai da dawaki kuna hawan su, da jakuna kuna hawan su, kuna lafta su. Wa alaiha wa alal fulki tuhmaluna. To ko tunda ke ana kidaya ni'imomi ne, to dole a tuno ni'imar yadda aka ba kaki Allah ya tsetar da shi cikin jirgi, shi jirgin na Annabi Nuhu. Saboda haka ake cewa alaiha, akan waɗannan dabbobi, wa alal fulki, da kuma jirgi, tuhmaluna ake ɗaukan ku. Wa kuma jirgi yanzu ya zama iri-iri, ba ma jirgin da muka sani kaɗai ba. Alkawarin Allah ya tabbata da ya ce wal khayla wal bighala wal hamira tarkabuha wa zina. Na halicci dawaki da alfadarai da jakuna don ku hau ku yi ado, kuma da abin da ba ku sani ba. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, da sannu zan halicci abin da ba ku sani ba. Shi yasa ya halitto mana motoci da jiragen sama kara, domin shi Allah wallahu khalaqakum ma ta'maluna, da kai da aikinka duk aikin Allah ne.
Idan ka yi aikin ka ka gama, in Allah bai yarda ba aikin ba zai yi ba. Wa alaiha, akan waɗannan dabbobi, tumaluna, wa alal fulki, kuma ana ɗaukan ku akan dabbobi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله لكم من إله غيره أفلا تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أكرمك الله. وقال أمرك والاجتهاد وانتشار دينه بالحكمة وبعد، يشكل علي تفسير بعض الآيات وبيان معانيها على التوفيق. والآيات هي كالآتي: بين قوله تعالى: قل فلله حجة البالغة فلو شاء لهديكم أجمعين.
Tambaya ya ce waɗansu ayoyi sukan rikitar da ni wajen fassara su. Akwai wurin da Allah ta'ala yake cewa falillahi hujjatul baligha, dukkan hujja tabbatacciya isasshiya daga Allah take.
Na'am.
Walau sha, da ya ga dama, la hadaikum, da ya shirya da ku, ajma'i da gaba ɗaya.
Sai kuma na biyu, qawli ta'ala: wa qala alladhina ashraku wallahu sha'a Allah ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una wala haramna min dunihi min shay.
Eto da kuma inda kafirai wai ke cewa duk abin da kaga muna yi ai Allah ne ya so, tsafin da muke ai Allah ne ya so mu yi shi, da iyayenmu da suka yi tsafi duk Allah ne ya so mu yi shi. Allah ya ba su amsa wani wuri ce qul inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umurni da aikata mu. Kuma abin da suka faɗa cewa duk komai da ikon Allah ne da izinin Allah, haka ne, amma misalin sa da Allah ce to ku saurara man da ku ji wannan magana a wurin Allah, ba ku za ku faɗo da kanku ba. Kamar mutum ne yana neman yarka zai aura, kace ka tabbatar masa zaka bashi, amma da sauran lokaci. An tabbatar yayi godiya, yayi godiya, sai ya zo da mota yace na mata waso za mu je Ingila. A ba ka ce ka bashi ba? Eh, ya mata waso za su bi Ingila. Za ka yadda? Me yasa? Eh? A to ai tukunan wasari abin da ya sauran tukuna kai ne zaka faɗa, ba shi zai faɗa maka ba. Allah ne ya kamata ya gaya musu wannan walau sha'a ajma'in, ba su ne za ce law sha Allahu ma abanna min duni min shay'in ba. Wannan sun riga Allah da faɗin hujja kenan. La, ba hujja bace wannan, tunda su suka faɗa ba Allah ba saurari Allah ya faɗa wa annabi, annabi ya faɗa musu sun yadda ba.
Baina qawli ta'ala: wa qabala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Suratul Tur.
To da kuma wa akbar ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, wato suna tambayan junan, suna fuskantar junan, suna tambayan junan su. Da kuma fa yawma la yasalan zambi insun wala jan. Akwai wani wuri da ake cewa lahira ko mutum ko aljanna ba wanda za a tambaye shi, la yatakallamuna illa man lahu rahmanu. Wato akwai lokacin da ba wanda ya isa magana sai Allah ya yi izini. To in Allah ya yi izini kuma za a yi magana, bayan Allah ya yi izini din za a yi magana. Fa akbar ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun.
Wa qala ta'ala: bainahum yawma idhin wala yatasaalun.
Eh, duk da ai an faɗa.
Sai kuma kauli ta'ala: fa yawma idhin la yasalu an zambi insun wala jan.
Wancan amsar wancan ne.
Kuma sai wallahi rabbuna ma kunna mushrikin.
Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. To wai ce wasu idan kafirai sun ga ya shiga aljanna, su ko ga wuta an shirya za su shiga wuta, sai su rantse da Allah ce Allah wallahi mu ba mu yi tsafi ba a shigar da mu aljanna, wallahi ba mu yi tsafi ba Allah mu ma shigar da mu aljanna. To in sun yi wannan ƙarya sai Allah ya kulle bakin su, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna arjuluhum ma kanu yaktubun. Sai kulle bakin su a ce to nan ma za ku zo ku yi mana ƙarya, to a rufe baki kar ka ƙara yin magana, hannu ka yi magana, kafa ku yi magana, fatan jiki ku yi magana. Sai su faɗi ce ƙarya yake yi mai tsafi ne, ƙarya yake yi mai kaza ne, ƙarya yake yi mai kaza.
Sai kawai wala yaktumuna Allah hadisa.
A to ai ba za su iya rubuta.
Mutanen masallacin nan suna roƙo kai wa limamin wannan masallaci addu'a Allah ya bashi lafiya.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya bashi dukkan marasa lafiya mu, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayen mu. Allah ya ji kan su da alheri. Ya saka shehunan mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata rayu da matattu. Allah ya biya bukatun, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu da ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya ɗauka musulunci. Allah ya ɗauka musulunci. Allah ya ɗauka gaskiya, Allah ya karya gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu alheri duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.